Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita, babi na 12. Ka tallafa mini mu gudu tare mu tsira tare, amma kai kunnen uwar shegu ka tsere ka bar ni, wai kai ga ka sabon jini ko? Da yake Allah Almusawwiru ne ba ya barci gyangyaɗi ba ya kama shi, sai ga shi cikin ruwan sanyi ƙarara an dawo da kai ga ni ga ka, tif da taya, to don haka a nan ka ajiye maganar jika da kaka, kowa ya yi ta kansa, wato nafsi-nafsi, ita ma ta faɗa cikin raɗar, tana masa hararar ƙasan ido. Wani takaici ne ya turnuƙe Jabiru, don shi a nashi tunanin tun da shi a yanzu yake cikin ganiyar shekarunsa, ai sai ta tausaya masa, ita kuma ta ci nata zamanin, don haka yana ganin ko cikinta aka ce za a mayar mata bayanta a maido a ta gaba-gabanta cikinta ba za ta damu ba, don yanzu ai a nashi ganin mutuwa ce kawai ta rage mata. Leɓensa ya danne da haƙori yana raya cewar sai ya shige ya bar ta, in ya so idan ta ga ya shige ta haƙura, don ba zai bari su yi mutuwar kasko ba, ko kuma a yi ba wan ba ƙanin. Karatun ɗan koli. A kusan tare suka ƙara kai kawunansu cikin rigar filon. Tsabar yacce kaka da jika suka kai kansu cikin rigar filon, kuma rigar filon ta yi musu kaɗan, sai kawai rigar filon ta fara yagewa daga kan. Ɗinke! Amma cikinsu babu wanda ya saurara, kowa ƙoƙarinsa ya tura kan ɗan uwansa ya samu nasa kan ya shige, don gudun kar hukunci ya hau kansa. Minti ɗaya aka ba ku amma kun gagara shigewa, duka jikinku har ƙafafuwanku za ku shige, ni kuma zan rufe rigar filon sai in tafi da ku bangon duniya. Tun kafin ya kai ƙarshen maganarsa daga Iya har Jabiru suka shiga rige-rigen fito da kan nasu daga ciki don jin maganar da ta girmi tunaninsu, don da a nasu tunanin kan nasu kawai za su saka a ciki, amma yanzu sun ji wani sabon salo kiran sallah da usur, wato har ƙafafuwansu kuma bayan har ƙafafun ma, ashe bangon duniya za a tafi da su a cikin rigar filon. Turƙashi! Ana dare ga dare ya yi. Yanzu kenan burinmu na tuƙa arincaɓa a Kano ba zai cika ba? Haka za mu tafi bangon duniya ƙasar aljanu, mu bar su Mamman da bashin jinginar gonar da muka karɓa, ba su ji ba ba su gani ba. Mun ga ta kanmu, wai an rufe kwarto a cikin ɗakin maigida, cewar Iya a zuciyarta. Wayyo Allah mu shi kenan, mu kuma tamu ta ƙare, wato dai bangon duniya za a tafi da mu, don na san ko a garin gaɓa-gaɓa wannan rinɗima-rinɗimen kan namu mai kama da bishiyar giginya ba zai shige ciki ba, bare kuma har ƙafafuwanmu, kamar wasu jarirai, Jabiru ya faɗa a zuciyarsa, idanuwansa suna cika da ƙwalla. Bari ku ga aiki da cikawa, agwagwar nan ta faɗa tana nufo su. Da sauri suka mayar da kan nasu garin cusa kai sai rigar filon ta rabe biyu, saboda dama ta tsufa ga shi kuma an ba ta ƙarfi. Ganin ta zo gabansu ga shi sun yaga rigar filon ma babu inda za su shiga. Allah na gode maka, Iya ta faɗa da ta ga rigar filon ta yage. Sai dai tuno da cewar idan mutum bai shiga rigar filon ba hukuncin da za a masa mai zafi ne sai gabanta ya shiga dakan lugude. A take wata iska ta taso ta ɗaga su Iya sama, amma ba sosai ba, sun dai bar ƙasa amma saman da aka yi da su ko tsawon mutum ba zai yi ba aka fara jujjuya su. Iya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta datsi tsakiyar Suratul Fatiha ta rinƙa karantawa da ƙarfi, har sai da ta kai ƙarshen surar, ta sake sakowa daga farkon sura, tana faɗa Jabiru yana maimaitawa. Sun karanta Fatihar kusan sau 10 sannan ne fa didim aka sake su daga saman, suka faɗo ƙasa. Babu zato ba tsammani suka nemi agwagwa suka rasa. Shirin guduwa suka fara yi sai dai, sai da suka ɗauki hanya sai kawai suka ga agwagwa ta ƙara fitowa. Jabiru ko tsayawa bai yi ba ya falfala da mugun gudu, Iya ta take masa baya, a haka aka fara wasan tsere daga cikin kangon. Kafin ka ce kwabo Iya ta sha gaban Jabiru ta wuce shi, don ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba ya tsere ya bar ta ta shiga uku. Ga zaninta sai suncewa yake tana ɗaurawa. Daga cikin kangon zuwa wajen ta sake ɗaurin zanin ya fi a ƙirga. Goshin nan nata kuwa duk ta gware a banza saboda gudun ceton rai. Tsabar ruɗewa da suka zo gaban Napep ɗin a tare, maimakon Iya ta shiga bayan Napep ɗin ko kuma ta zauna a aljihun, sai kawai ta kama Napep ɗin, tana ta ƙoƙarin hawa samansa, ƙafafuwanta suna zamewa saboda santsi. Ganin babu haza ta saka ta zauna a mazaunin direba a kiɗime, shi ma Jabiru da yake a ruɗen yake ai kawai ya shiga baya ya zauna ƙwam, yana hangen ƙofar kangon, don gudun kar ta kwana, domin yana tsoron abin da ya faru da shi ɗazu ya faru da shi yanzu.
Na mayar da shi cikin kangon da aka yi a saman iska. Iya duk zaman da ta yi da yake a ruɗe take, jira take ta ji Jabiru ya ja Napep ɗin sun tafi, amma kuma sai ta ji ɗif. "Jabiru ka ja mu san na yi mana kar a samu mushkila." Sai lokacin ma Jabirun ya lura da ashe a baya yake a zaune. A hanzarce ya taso daga bayan, sai da ta ga ya zo zai shiga sannan ta gane katoɓarar da ta yi na zama a mazaunin direba. Ko uffam ba ta ce ba ta tashi ta koma, bayan har tana tuntuɓe. Gir Iya ta fara jin wani irin ƙara da Napep ɗin yake yi, da aka fara tafiya tamkar zai girgiɗe mata mazaunai. Sai da ta duba ta gane ashe ta cikin wasu tsakuwoyi da wani gini ya zube aka barbaza a wajen ya bi da Napep ɗin. Kuma daɗin daɗawa ma ba ta hanyar da suka biyo suka bi ba, kawai ya hau wata hanyar ne, da yake ƙarshen unguwa ne wajen ma kamar jeji haka yake. "Jabiru, kai Jabiru!" Ya tsinkayi muryar Iya tana rangaɗa masa kira. Gabansa ne ya faɗi, tashin hankalin da yake ciki ya linku, don duk tunaninsa cewa za ta yi ga aljanin nan ya fito a cikin Napep ɗin, da haka sai ya sha jinin jikinsa tare da jan wani uban birki, don ya gwammace ya fita daga Napep ɗin ya gudu a ƙafa, don ba ya jin zai samu wani sauran ƙarfi da natsuwar da har zai iya tuƙa Napep. Iya kuma ganin ya ja birki, wanda sanadin haka ta yi gaba da ƙarfi, don kaɗan ya rage ta hantsila waje, sai da ta yi jarumtar damƙe ƙarfen Napep ɗin, wanda bakinta ya kusa arbawa da buguwa a jikin ƙarfen, don da a ce bakinta ya yi masauki a jikin ƙarfen ba lallai a samu ragowar haƙoranta a ciki ba. So yake ya fita a guje, sai dai yana tunanin mai zai je ya zo, kar ya tafi da gudu ya ƙarar da ƙarfinsa a gudun, sai ya yi nisa ya tsinci aljanin a gabansa. An yi ba a yi ba kenan wai rufin ƙofa da ɓarawo. Jabiru yawwa dama rai ɗore na gani. Majanfari, wani ganye ne da ake tafasawa mai zazzaɓi ya turara jikinsa da shi. Ka ciro mini in mun je gida kar zazzaɓi ya rufe ni. Ake aya ina Indo, ka san an ce rigakafi ya fi magani. Tun kan ya gama jin abin da za ta ce wani haushi ya turnuƙe shi. A take ya gane babu wani aljani da ya shigo Napep ɗin, don haka ya warci Napep ɗin da mugun gudun da ita ma Iyar ta yi zaton ko aljanin ya hango ya taho, jin irin fisgar da ya yi wa Napep ɗin, don haka ba ta yi wata-wata ba ta yi dabara ta ɗare can bayan Napep ɗin, ta shige, ji kake gigif, ƙarar faɗawarta. Ƙafafuwanta ta duƙunƙune ta tashi tare da kife kanta, ita a dole ta ɓoye wa aljani.
Allah da ya taimake shi yana bin wata siririyar hanya sai ya ga sun dawo hanyar da suka bi wajen da Malam Tukur ya ce kwanar gidansa. Ko kallo kwanar Jabiru bai yi ba gudun ma kar ya kalla ya arba da rundunar aljanu, don haka sai ya bi inda suka biyo. Iya da take baya jin Napep ɗin ya tsaya cak an daina tafiya sai cikinta ya ba da ƙululu, domin bata san mai zai wakana ba. Tana can ƙarshen bayan da ta shige ta cusa kanta. Iya an sai ki fito ki buɗe mana gidan. Ta ji muryar Jabiru. Shiru tai tana kissima abubuwa da yawa, don kar ta je ta fito ta ga cewar wata arangamar suka sake yi. Don yanzu Jabiru ya sar mata tunda har ya iya gudu ya bar ta a cikin kango. Yanzu sai take ji a ranta sai tana kaffa-kaffa da shi don gudun ɓacin rana. Ni miƙo mini makullin in sha'awar zama a daidaitar kike. Kanta ta ɗago a hankali tana yin dogon wuya tamkar wata munafuka don tabbatar da gaskiyar abin da yake faɗa. Hango get ɗin gidan nasu da suka mallaka a jiya sai ta ji wani sanyi ya maimaye mata zuciya. Haka ta fito tana cewa kai jama'a, shiga matsatsi ina ya ga daɗi. Allah ka raba mu da matsin kabari. Ta faɗa lokacin da ta fito tana kallon Jabiru da ya wujiga-wujiga. Duk ya haɗa gumi sharkaf. Wata dariya ce ta so kubce mata, amma sai ta matse ta je. Yanzu Jabiru sai ka dawo da mu gida, ko cinikin ₦5 ba mu yi ba. Haka kawai mun ƙone mai a banza da wofi. Ai da ka bari mun samu fasinja ko jaka 2 mun yi, ma rage asara. Ta faɗa tana saka hannu a ɗan tofinta ta fito da makullin gidan. Wani kallon kin samu matsala ya jefa mata, don yana ganin ƙoƙarinsa ba ta gani ba, da ya iya dawo da su gida bai yi ɓatan kai ba, sannan da irin jarumtar da ya yi wajen iya tuƙa Napep ɗin, duk da halin da yake ciki na tsoro da fargaba.
Allah ka ba mu ikon haɗa kuɗin da muka ba da jinginar gonar nan. Allah ka kawo mana kasuwa mai albarka albarkacin Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar damuna ta zagayo Alhaji Audu ya hana gonar nan. Iya da ta ji Jabiru ya ƙyale ta ta jero addu'ar tana mai ɗaga tafukan hannayenta sama. Bai ce mata uffam ba har zuwa lokacin. Gidan ta buɗe musu ya shigar da Napep ɗin ciki ya mayar da get ɗin ya rufe. A ni an sai kai ma wannan a rincaɓa, ka ga ta kanka yau. Ba don kai ba da mun faɗa wa 'yan garinmu.
Ko dai mu faɗa wa aya zaƙinta, cewar Iya tana shashshafa jikin adaidaitar. Iya na ga fa duk tsaruwar gidan wannan amma babu abinci da za a ci da safe ma sai garin kwaki muka ci muka fita. Ni dai yanzu ba zan ci gari ba, ya faɗa yana wani kumbura baki. Salati Iyar ta kwasa tamkar wanda aka yi wa wani gagarumin abu, har tana tafa hannuwa ta ce, "Au Allah Jabiru, ni an sai yau na ga samun wuri tusar asuba. Yanzu garin kwakin ne kake cewa ba za ka ci sau biyu ba? Da a can gida ne ma kana can kana fama da ɗanyen tuwon Aliya da Maimuna. Amma yanzu shi ne har kake cewa ba ka ci garin kwaki da safe ba, yanzu ka ƙara? To ai sai ka bari sai ka fara cinikin arincaɓar tukunna. Mutumin da tun almuru muka fita amma muka rinƙa bulayi ba mu samu fasinja ba, daga ƙarshe muka ɗauki aljani ya ba mu wuju-wuju, sai yanzu muka dawo gida ba azahar ba la'asar ga magariba ta kawo kai, amma maimakon ka ɗaura alwala ka kalli gabas ka gabatar da salloli, sai ta abinci kake yi, wato kai sarkin ci, kamar gara ko? Ta gama rattabo maganar tana kallonsa da mamaki, shi ma kallon nata yake don ya ga sai ka ce wanda ya yi saɓo. Yo Iya, a can gida kika ce amma nan ai ba gida ba ne birni ne. A birni wa yake cin abinci ƙasƙantacce? Da ban ce miki ma shinkafa da miyar dage-dage shi ne har kike ganin wautata. Wannan kuma sai dai in kaina za ka kai a yanke sai ka auni shinkafa da miyar dage-dagen ka ci. Ta faɗa tana shigewa ta bar shi da baki a sake. Bayan sallar magariba, suna zaune zugum babu mai cewa komai. Iya ta ce, "Oh Allah ka tashi 'yar mai allo jikar mai siyar da tawada." Ta faɗa tana tashi ta fice daga falon. Jabiru ya bi ta da kallo. Ta jima sai ga ta ta dawo da kwano ta zauna ta ce, "Bismillah ga marar imani na Annabi ya ce ya ƙoshi." Ta faɗa tana kallon Jabiru da ya turɓune fuska tamkar ya saki kuka. Wai ba da kai nake ba Jabiru. Ka zo mu ci garin nan sai ka je olsa ta kama ka in shiga uku. Yo idan kana fama da cutar yunwa ni ina na kama na riƙe, wa zai nemo kuɗin da za mu sauke wancan uban bashin jinginar gonar da muka jibga wa kanmu? Ta faɗa lokacin da ta cika ludayi da garin ta shanye. Ni fa ba zan sha garin kwaki ba. Daga can wajen bakin shigowa layin nan na ga wani mai siyar da gurasa, ki ba ni in siyo kawai. Banza ta masa ta ci gaba da shan garin. Sai da ta ji ta ƙoshi ta saki wata gyatsa tare da hamdala, sannan ta zaro 200 ta miƙa masa. Ai sai ka je ka siya ɗan baiwa haihuwar sa'a. Wallahi Jabiru ba don son da nake maka ba, kuma ina tsoron ɓata wa marayan Allah rai, da wani abun ba na yarda in maka shi. Shi bai tanka mata ba ya fita ya siyo ya zauna ya cinye, don cewa ta yi ba za ta ci ba. Kai Jabiru kalli gidan nan, wuta tartar kamar da rana, ga kayan kallo girke a falo, amma muna zaune zugum kamar masu ciwon baki, ko kuma masu zaman makokin mutuwa, bayan yanzu ko gidan makoki kowa sha'aninsa yake. Ka tashi ka jona mana kallon mu ga su Ali Nuhu da Adamu Zango mana. Wa ai in kin gan ni a lahira kai ni aka yi sai dai ke ki jona, amma ni ba zan je garin kunnawa ba wuta ta ja ni in mutu a banza. Au Allah, wato ga an san mahaukata sai in yarda in taɓa wutar NEPA, in jona kallo bayan kai ma mai jini a jika ba ka yarda ba, sai ni, da duk jinina ya zama tsohon jini, kuma sauran saura, zan taɓa in je ta tsotse ɗan sauran da ya rage mini, in baƙunci lahira ban shirya ba. To su sha zamansu kayan kallon. Washegari, Iya bakam ta yi babu wani baccin kirki da ya ga idanuwanta, tana ta tunanin wayewar gari, su fita nema, don yanzu ji take duk duniya babu abin da take so da ƙauna fiye da adaidaita sahun nan saboda in ta tuna ɗimbin dukiyar da ta kashe kuma ma kuɗin jinginar gonar gado, sai ta ji ko ƙuda yanzu ba ta ƙaunar ya taɓa. Sallah ta tashi ta yi da asuba ta zauna tana lazumi, don ta san ko me za a yi ba zai tashi ba, don haka sai da gari ya yi sha sannan Jabiru ya yi sallah. Abin da ya ba shi mamaki shi ne yadda ya ga Iya da sanyin safiyar nan tana riƙe da tsumma mai lema tana ta faman goge adaidaitar. Iya yau ko dai mafarki kika yi mai daɗi har kike yi mini aikin goge adaidaita? Wani kallo ta yi masa daga sama har ƙasa, kafin ya ƙarasa maganar da ya yi niyya ya tsaya yana jiran abin da za ta ce. Jabiru kake gyara maganarka wallahi. Arincaɓar mu dai, ni yanzu ba ka ji yacce arincaɓar nan ya shiga raina ba, ba na ƙaunar ko ƙuda ya taɓa shi. Ka san kayan kuɗi, don haka ma nake roƙonka kake masa tuƙi na tsanake, ban da tuƙin ganganci, don ba na so ko ƙwarzane ya same shi. To shi kenan tun da haka kika ce, ko abin tsoro muka haɗu da shi a hankali zan ke tafiya. Ka ji ka kai kuma da wani abu yo ai ina In ana dara fidda uwa ake. Ina maganar idan ba a ga komai ba kuma ma babu abin da zai ƙara haɗa mu da abin tsoro. Bai tanka mata ba. Ta ci gaba da gogewa tun suka shirya suka fito. Yau kam mun yi sakko Iya. Jabiru da sanyin safiya ake kama fara. Na ga alama a garin nan idan muna tsayawa kallon ruwa kwaɗo ƙafa zai mana. Sun zo daidai wata bishiya sun tsaya za su sayi fiyo-wata sai suka ji wasu samari masu adaidaita sahu suna hirar cewa yanzu sun gaji da abubuwan da hukumar 'yan karota take fitowa da shi, duk sun bi sun addabi 'yan adaidaita sahu. Wannan magana da suka ji shi Jabiru bai kawo komai ba, sai bayan sun fara tafiya Iya ta ce, "Wai ni Jabiru, su waye 'yan farautar da na ji suna faɗar sun dami mutane 'yan arincaɓa, kar fa mu je a yi watanda da kanmu, don ni sai na ji duk zaman garin ma ya fara gundurata, ka san dama duk wani abu daga birni yake farawa, kar a je a yi wuf da kanmu." Iya, ba wasu ba ne fa illa masu ba da hannu a kan hanya, kuma ba 'yan farauta aka ce ba 'yan karota. Yo ni ina na sani, kuma Allah na tuba amma su har a kan wani an ba su aikin tare hanya, sai su takura jama'a. Ai ni da zarar mun haɗa hanya da su in dai ba bindiga gare su ba sai na yi musu tsiya. Ta faɗa tana yatsuna gefen hanci. Dariya Jabiru ya yi. Iya an sai nan fa ba gida ba ne, daji ne. Na ce daji ne? A'a wai kar ki taro abin da ba shi ba ne ba. Hukuma wa zai ja da su? Baki ta taɓe ba ta ce komai ba. A haka har suka hayo kan kwalta. Iya kin ga fa wanda ake magana a kansu. Ba ki ji ranar da muka zo garin nan ba mai adaidaita sahun yana cewa 'yan karota sun ƙaro wulaƙanci, to ni ma a nan na gane su. Ikon Allah, wai dama waɗancan ne? Eh, yau ce mini za ki yi masu ƙoƙarin haɗa mutane haɗari. Kamar yaya Iya masu ƙoƙarin hanawa dai? Yo tsakani da Allah sai ka ga sun tara motoci da arincaɓa dodo-dodo, har sai lokacin da suka ga dama za su ce a tafi, ka ga kuwa yacce ake tafiya riyi ɗin wannan ai sai a samu haɗari.
Assalamu alaikum. Ina kwanan ku matan gidan nan, ya kuke, ya gida, ya yaran mu? To dama muna haɗin wannan hakin saboda mu inganta matan aure akan mazajensu, su samu ɗaukaka da daraja da girmamawa. Ke kuma mace ki ji tsoron Allah. Wannan kwallin ƙasa muke ce mishi kwallin ƙasa. Duk wanda ya san gidan likitan mata ya san akwai wannan kwallin. To muna amfani da shi na saboda jin daɗin ku mata. Mace za ta ɗibi kaɗan, sai ta ɗiba ga tahin hannunta, sai ta ɗobo shi, sai ta yi matsi. Irin bayan la'asar mace za ta ɗibe shi kaɗan ta yi amfani da shi. To in dai namiji ya kusance ta, in dai oga ya kusance ta, to insha Allahu za ta ga yadda zai jin kamar ane mai juyin ya gigice ya kama ta yana makarkata shina ƙarawa. Mace in bata yi hankali ba ma zai cije mata kunne akan jin daɗi. Akan jin daɗi. Yana da kyau sosai fiye da baka zato. Kwallin ƙasa kun gan shi nan. Ku yi ƙoƙari ku same shi mata domin girmamawa, domin namiji ya ji daɗin ku kuma ku samu martaba a wajajen mazajen ku. Don yanzu wannan hakukuwan da kuka gani wallahi shi a ɗaukaka, shi ka sa mace ta samu ɗaukaka wurin miji, ba biyan malamai ba ko bokaye. Mace ta gyara kanta, ta gyara kanta. In ki gyara kanki, duk iya shegen namiji, wallahi duk walaƙancin namiji, ko da kun samu saɓani da shiya, to in ya tabbatar da wurin kwanciya yana samun 100%, to wallahi sai ya dawo miki. Mata ku gyara, ku gyara. Allah ya sa mu dace.
Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu Domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.